Tun bayan ɓullar bidiyon tsiraici na jaruma Maryam Booth, jama'a suka kasa kunne kuma suka sa ido suke jiran su ji wane hukunci masana'antar Kannywood za ta zartar a kanta, shin korarta za a yi ko kuma dakatar da ita za a yi. Ba ma iya hukumar Kannywood ake jira a ji me za ta ce ba, ya kamata a ji hukumar shari'a ta yi wani ƙalubale a kai ko a ji ta tuhume ta ya aka yi hakan ta kasance, amma ba a samu jin wannan ba. To katsaham kuma sai ga wani labari ya fita a yau ɗin nan, inda ake cewa hukumar masana'anta ta Kannywood sun zauna manyansu sababbi da tsofaffi da wayanda suke na yanzu da na da domin duba me za a tabbatar akan wannan abu. Domin bai kamata a ce mutum ya yi kuskure kuma ba a nuna masa cewa ya yi kuskure ba, duk da an san laifi kowa yana iya aikata shi. Matsayar da wannan masana'anta suka tsayar akan ita jaruma Maryam Booth bisa ɓullar wannan bidiyon nata, sun dakatar da ita na zuwa wani lokaci, ma'ana za a daina sanya ta a shirin fim, za kuma a daina ganin ta a gurin ɗaukar fim. Ana son a ga ta ɗauke ƙafa daga cikinsu, domin hakan zai sa ta ladabtu kuma ya zama izina ga wata don ta kiyaye gaba. Sannan kuma idan ya zamana an yi wannan hukuncin, zai zamana mutane masu kallo za su san cewa akwai shugabanci a Kannywood. Duk dai da a gefe guda kuma wasu suna ƙalubalen cewa ai iya dakatarwa bai isa hukuncin da ya kamata a yi mata ba, domin laifin da ta yi babban laifi ne. Wasu kuma suna ganin cewa ya kamata a ce ai tuni an ji hukumar Hisba ta yi wani ƙorafi ko kuma hukumar tace fina-finai ɗin a ce ta tuntuɓi masana'antar akan me ya kamata a hukunta ko a aiwatar game da wannan abin da ya faru. To amma dai abin da muke fata shine Allah ya sa hukuncin da aka yi ya yi amfani, kuma Allah ya kiyaye gaba. Wayanda hakan ta faru da su Allah ya kiyaye su, Allah ya ganar da su. Wayanda kuma suke shirin farar da hakan Allah ya ganar da su su fasa. A dai sani cewa daga yaron banza ake samun tsohon banza. Idan mutum bai gyara ƙuruciyarsa tun yanzu ba, to a lokacin da shekarun girma suka zo masa mutum zai yi da ya sani. Kasance da wannan tashar tamu, ku yi subscribing, ku yi like, ku yi share. Idan kuna da ƙorafi ko gyara ko shawara, ku yi comment a ƙarƙashin bidiyon mu, za mu amsa muku. Mun gode.